Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a karon farko mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya magantu akan abin da yake faruwa da Adam A. Zango. Haka zalika shi ma ya bayyana halayyar Adam A. Zango wacce yake da ita. Inda idan ba za ka manta ba, rigima ta so ta ɓarke tsakanin Adam A. Zangon da yaron mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin, wato Tijjani Assassin. Inda a yanzu haka Adam A. Zango shi ma ya yi wasu maganganu a dangane da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken bidiyon da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya magana akan Adam A. Zangon. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Yanzu yanzu mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya magana akan abin da yake faruwa da Adam A. Zango a masana'antar Kannywood. Haka zalika Rarara ya shaida da cewa Adam A. Zango mutumin kirki ne. Haka zalika kuma ya bashi wasu shawarwari da ya kamata ya saurara, inda a yanzu haka ga cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara domin za ka ji irin maganganun da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito yi akan mawaƙi Adam A. Zango. Ga cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji yadda ya farfaɗi wasu abubuwa a dangane da Adam A. Zangon.
Waƙa. Shi kuma maganar jarumi Adamu, wannan ya aka ce daman kasan shi halin kowa, da kai da ɗanka ma da ƙaninka da yayanka ba zai zama halin ku ɗaya ba, zuciyarku ba ɗaya ba. Duk wanda suka fito suna faɗa mai aka ce Adamu mutumin kirki ne, Adamu yana da kirki. Amma magana ta cewa daman Adamu ya ce yana jiran wai wanda ya kyautata masa, wanda ya kyautata ma ya fito ya kare shi, ya kace ya ɓata lokacin shi. To inda yana sa ran wannan daman ai a kowane ɓangare ne, kada ya ce wai ko ya industry ko Kannywood ne, kowane ɓangare ne daman maganar ma ka ce wai ka kyautata ma wani dan ya zo kana tsammanin ya zo ya taimake ko kuma an taɓa kai zai kare ka, wannan abin yana da wahala a kowane ɓangare, ba wai iya ɓangaren Kannywood ba ne. Ni na ganin idan Adamu ya ce wai yana jiran waɗanda ya taimaka sai sun zo sun kare shi ko sai sun masa wani abu, ka gane, to ina ganin gaskiya na ɓata lokacin shi ne.
Kuma
Kuma ni ina ganin ba wai iya ɓangaren mu ba ne na harkar fim ko Kannywood ko mawaka wannan abin yake. Duk inda kaka ce wa da wani da wani da wani da wani da wani ya ka da wani ka taimaka, to ka sa ranka kawai ka musu wannan abin dan Allah. Saboda tunda ka musu dan Allah baka tsammanin masu zo. Wanda ya zo yi maka, alhamdulillah, kawai ya zo maka. Wanda bai yi maka ba, daman ba ma ka sare a zai yi ba. Kuma wannan kar ta sa idan ka samu wata damar da za ka taimaka masa din, ya ka sa ka ba ka taimaka masa ba. In dai zai ce sai ya jira wani ya zo ya taimake shi a wannan gabar ko ya kare shi ko wani abu, wallahi wannan ina ganin da wuya ta samu. Kuma ni duk da dai daman abokin shawara ta ne kuma mutumi na ne, ko ya san da shi, an da na san duk da yawa mutane suna ba shi shawara akan ya ga cewa duk abin da same shi ya daga guntsi abin shi a ya ga cewa a jikin shi. Shi makiyinka duk lokacin da ya ga ya fuskanci yadda ake bata maka rai ma, to a lokacin zai tono abin. Duk lokacin da ya so ya bata maka rai, shi zai tono. Ina ganin maganar Adamu ya fito yana maganar wai da mai aka ce akan matan shi ko akan duk wannan abin da ya wuce ya wuce. Rayuwarka da matanka akwai abin da kai kanka duk abin da za ka faɗa ba za ka iya faɗa shi ba, wanda rayuwa ce kuka tsakaninka da ita, wanda matan nan suna da 'ya'ya, kuma 'ya'yan nan 'ya'yanka ne, ka gazgata. To duk abin da ka yi kamar ko dai ka musu ko kuma kama kanka ne. To ni na ganin wannan duk wanda zai bata, duk wanda zai kunna ka ko zai bata maka rai ko zai faɗi wani abu wanda bata maka rai, bai kamata wannan abin ya dawo ko ya dawo cikin family ɗinka ko cikin me aka ko kuma gidanka ba. Dole akan wannan, dole ne wannan ya kamata wannan dole kai haƙuri da shi.
Duk abin da za a maka na cikin gida ne, a yi shi a cikin gida. Idan na waje ne, sai a fita ai a waje. Akwai abin da ba wanda zai hana ka, kana da right ka zo ka faɗa. Halin kowa daban kamar yadda na faɗa, amma dai akwai abin da idan an zo dole ne wannan ya cancanta ka zo ka faɗa, ka ce wannan ba a kyauta maka ba. Amma duk magana cikin gida, duk wanda zai baka shawara inda yana ƙaunar ka, zai ce maka kar kai sharing ɗin issue ɗin cikin gida da wani na waje, bare kuma harkar media. To ka san me ake cewa, ba kowa zai fito ya gaya maka gaskiya ƙararrawa. Me aka ce, akwai wani malami da ya fito kirikiri gaba ɗaya ya biyan mu duka wajen mutum 200,000 ko 250,000 industry gaba ɗaya Kannywood ɗin, ya ce gaba ɗaya mu yan wuta ne. Kaga wannan ya kamata a ce, ka gani martani ne wannan mutum ya kamata a ce a fito ne aka ce a mai da martani. Akwai 'ya'yanmu, akwai jikokinmu, amma gaba ɗaya ya ce duk wanda yake wani Kannywood ko mawaƙi ko ɗan fim ko meye, in dai kana Kannywood ɗan wuta ne kai.